Allah ya karɓa, yi mana maganin musifin ƙarshen zamani. Allah ya mana maganin musifin ƙarshen zamani. Allah ya mana maganin musifin ƙarshen zamani. Mu Allah ya gyara halayenmu. Allah ya gyara halayenmu. Allah ya gyara halayenmu. Allah ya gyara halayenmu. Gyara halayenmu. Gyara halayenmu. Shi muke fata. Da mu yanzu abin da muke so ko Allah ya janye mana musifu, shikenan mu ci gaba da masa abin da muka ga dama. Haka ake. Maƙotaka ta lalace, zumunci ya lalace, hulɗa in za a yi ta mafi yawan mutane me za su sa aljihunsu, me za su kai bakinsu shine gabansu. Ba maganar Allah, ba maganar ya kamata, duk babu. Sannan yanzu jiki kowa ya ɗauka ma wanda Allah ke ba jikin nasa ne, ya ɗauka nasa ne. Shi yasa ka ga zina an daina kyamata sai wani da wani. Wata aure ma sai ta yi a gidan mijinta, tana ganin ba komai. Zawarawa, 'yan mata, an saki abubuwan ƙayyade iyali cikin mutane su yana ɗaukan ciki. Sai da 'yan mata a makaranta a ce an samu budurwa guda 100 ko ce an sa mata ƙarfe a kafaɗa na hana ɗaukan ciki. Ina al'umma? Wai Allah shine za a ba haƙuri, shi babba ne ya haƙura, amma mu ci gaba da masa tsayayya. Yi masa tsayayya. Kaga abin da imana ranar Litinin,
Wannan ta shige.
wata waccan Litinin ce ko? Cikin Ramadan. Ba shi sa azumi sai da aka yi 30 ba? An isa a ga wata a wannan? Ai kisfewar rana ita duniya gaba ɗaya shekara sama da 300 bai taɓa irin ta ba sai wannan. Yana kaɗa wa duniya ƙararrawa, zinace-zinace da kuke zai sa in kifar da ita. Ai ɓanna aka yi sosai. Annabi alaihi salamu da aka yi wannan sallar da ya idar, ai faɗa ya ce ya ummata Muhammad, ya musu cewa zina, ya faɗi irin abin da yake cikinta na illa, ita kaɗai ya ambata. So ita ce take jawo wannan abun. Kuma in kaga an busa ƙaho na alƙiyama, saboda ita Allah zai sa busa ƙaho. Yanzu ƙahon yana bakin Israfilu, jira yake a ce wata, amma zina ce za ta sa Allah ya ce busa shi a tarwatsa alam ɗin. Duniya ƙaramin gari ne amma da babban zunubi. Kuma ita za ta ja a tarwatsa samai da duk halitta da ka sani sai an ruce ta, kuma zina ce za ta jawo. Ana ce babu abin da la ahada a gairu min Allah, haka ya ce a gaira Ubangiji an yi a ce abdahu ma hurima a matuhu, ita ma haka bawansa namiji ya aikata biyan buƙatar sha'awar da aka haramta masa, mace ta yi wannan. Shine kishin da Allah yake fiye da kowa. Yanzu ba ruwan kowa da wannan. An saki jiki ana ganin ba komai, baɗala iri-iri ga ta nan. In an zo hawa baburan haya da sauransu ba ruwan kowa. Mata su haɗu, maza su maɗo, ba wanda yake wa Allah kishi akan wannan.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma fi kowa kishi akan wannan. Ko lokacin da aka yi acaɓa ɗin nan da aka yi, duk wanda zai magana a lokacin sai maganar suna jawo haɗura, ana jin ciwo, ana kashe mutane. Ni kuma a lokacin na dage cewa ni ba wannan yana da ciwo, amma ni ya kamata mu taya Allah kishi. Haɗuwar maza da mata wannan shine ifi illa, Allah ya fi kowa ƙin wannan. Amma sai zama da duk wanda zai suka ba don wannan zai ba, sai zama Allah ya zama shi ba shi da kowa nasa, wata buƙata kurin ake ta yi. To yanzu abin da muka shiga kenan, komai ya haɗu ya zama wani iri kawai, son zuciya kurin ake tafiya a kai ɗoɗar. Sai dai shi Allah ya haƙuri kawai ya buɗe mana mu ji daɗi, amma mu ci gaba da masa tsayayya. Shi sa muke roƙonsa ya gyara, taimake mu, halayen mu su gyaru, mu da kan gwadaban da Annabi alaihi salam ɗora mu. Sai mun yi wannan. Wanda duk bai saito rayuwarsa daga Annabi alaihi ba inda za shi.
Ba inda za shi. Ina tsammanin ko wata Litinin ce ne mun fito daga Babul Hijira, za mu je mu gaida Annabi alsa, ko na malami a nan Kano ya taso ya riƙe hannuna tana sai kasa magana. Kawai haka yake min, ina nuna Annabi alsa kabarinsa, take wannan banda mahalicinsa ba wanda ya san shi, wannan banda mahalicinsa ba wanda ya san shi. Wanda duk yake son kansa da rahama sai ya zo na ya saita rayuwarsa sannan za ta iya tafiya daidai. Wanda duk bai saita rayuwarsa da tasa ba za ta tafi daidai ba, ko a duniya ko a lahira. To Allah taimake mu saita rayuwarmu da tasa alaihi salam, dan shi kaɗai ne yake saice da Allah, ko kan ko kibta ido bai saba ba. Shi as-sadidul musaddadu haka yake. To dole saita da shi to zai tafi daidai. To Allah taimake mu mu zama mun saita da Annabi alaihi salatu wassalamu. To Allah karimi ne sai warware mana matsalolin mu. Kuma ga masu hijira, ya ma'asharal muhajirin, suna nema ku tsari a gurin Allah, kar ku kai wannan lokacin. Sai ma zaharatul fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'unu wala awja'u allati lam takun fi aslafihim. Alfashar zina ba za ta shiga cikin al'umma ba, su bayyana ta ba sa kyama, sai Allah jarabe su da masifa guda biyu, da yawan mace-mace da kuma rashin lafiya da iyayensu da kakanninsu ba san irin ta ba. Shi muka shiga yanzu. Makabarta ta zama kamar gidan biki, kullum ana tafiya. Amma da me yasa ake jin tsoron makabarta? Sai ka wata 6 baka ko a cikin makabarta. Mun san wannan lokacin wata 6 ba ka ga mutum ɗaya a cikin makabarta ba, da babu ko tsoro yake ji. Amma yanzu ya aka yi wannan abin da muke shi yasa aka yi mana haka. Ai ba haka korin Allah yake ba, la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu muka jawo, in muka gyara shi kenan. Wannan rashin tsoron da ake, rashin amincin da ake ciki da tsoro da ake ciki, ai ƙwace goruba nan kuturu ta fi wannan wahala. Allah ya janye abu. Amma sharaɗi ɗaya, wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Amma sharadi ɗaya tak, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Shikenan wannan da muka karanta shahidallahu akanta ake tauhidin nan. To waye mai Allah ɗaya yanzu? Waye mai Allah ɗaya yanzu? Sai wani da wani. Duk wanda ka sani akwai wani abu da yake kallo in abu ya taso, sai abu ya taso. Ba na manta wata ran mun taɓa zuwa da su Alhadi wata jiha da muka je muka tarar sarkin garin ya cire wani dagaci, ya zo ya kawo mana kuka. To sai san muna da kima a gurin sarkin, sai ya gaya mana, sai muka ce ai sai a kama Allah. Ya ce a'a mujaza dai. Za ka yi ce wani a'a mujaza dai. To ai shi wannan ai ba munafiki ba ne, a fili ya faɗa. Da mafi yawan munafukan haka suke, kowa mujaza yake sama sai ya ƙi faɗa. Eh, shi kuma yana kallon kowa, ya san duk abin da mutane suke ciki. Eh, amin. Wato an ba mu labari cewa malam muƙaddami namu in za shi masallaci a wangwaro lokaci yana hawa doki ya je masallaci, ko wani mutumin sa kullum in ya doshi masallacin sai ya taso, in za su haɗu so 1000 sai masa wannan. Yana za su riƙe linzamin sai cewa man ya taƙilla, sai malam muƙaddami ya ce sai kuma ya girgiza shi, ya ga da gaske ke kowa da gaske ke kowa ya sai ya mara wannan girgiza shi. Ai duk wanda ya ce Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya girgiza ka da gaske ke. In ba da ke ta a jefar da mutum a hanya shi kenan an tafi an bar shi. Amin. Allah taimake mu ya dora mu akan tafarki madaidaici, ya ba mu juriya. Allah taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Assalamu.